Alhaji Murtala, barka da kasancewa tare da mu.
To, a Hajara Yano, ya gajiya, ya aiki?
Alhamdulillah, me ke tafe da kai?
To, abin da ke tafe da ni shine yanda na ji garin ya fara ɗaukar ɗumi. Maimakon mai magana ya bari lokacin magana ya yi, a buɗe shafin magana. Domin ita siyasa 2027 in an buɗe ta ne za ka ji mai magana ya yi magana. To, a mu dai muke tallata gwamnatin APC a Kaduna da Najeriya baki ɗaya. A kuma sai na ji wa'ansu 'yan haure suna kutse suna talla, domin mun san idan jam'iyyar APC kake, idan jam'iyyar PDP kake, akwai masu tallata ta. Idan jam'iyyar masu kayan marmari kake, akwai masu tallata ta. Idan jam'iyyar ADC kake, akwai masu tallata ta. To haka SDP ma. To sai na ji cewa akwai wani, ka san ni ban ma cika son riƙe shi ba, amma dai saboda ina da cikin masu gwagwarmaya da tallata gwamnati, to ya saci sunan. Wato wai shi AK Makarfi. Na ji ya zo yana maganar Mustala. AK Makarfi, duk maganar da muke akan Mustala, mu mun san abin da muke faɗi, shi ya san abin da muke faɗi. Mu muna gaya mutane an yi kuskure, an zaɓi mutumin da bai san wakilci ba, ya tafi Abuja. Dama shi buƙatar shi ai yadda ya zama sanatan, amma duk aikin da sanata yake yi a Najeriya shi bai san shi ba. Rayanu, kana ganin irin tagomashi da ake yi a sauran jihohi, wanda sanata zai tara mashina da motoci da kujerun Makka, sannan da scholarship ɗin da yake ta ƙarya a kai, wanda da an yi magana zai ce in an je kaso an bashi, har a wata lambar yabo aka bashi.
A ƙarya ce.
To, a ƙarya ne mana. Ai duk alaji, idan mutum ya san administration, mutum yana cikin wanda aka ce shine kwamitin ilimi ba. Yau a ce a Kaduna mun samu gibi, to ina ganin cewa al'ummar jihar Kaduna dole su yi haƙuri saboda irin halin da muka tsinci kanmu. Mun san kowane kara da kiyashi zai iya faɗowa harka ta mulki, amma dai idan da yana da masu bashi shawara, to da zai yi abin da muke ganin ya kamanta. Yanzu Sanata Uba Sani, lokacin da yake sanata, ai kaga ya nuna shi ƙwararre ne akan harkar shugabanci, sannan kuma ya nuna shi gogagge ne a harkar siyasa. Ba don komai ba saboda irin tagomashin da ya kawo ma arewacin Najeriya gaba ɗaya ma da Najeriya baki ɗaya, saboda a lokacin shi ne aka ba mutane loan wanda yake suka amfana suka zama mutane. So kuma a lokacin shi ne aka yi abubuwa da dama a nan Kaduna da sauran jihohinmu 19. So wannan abubuwa da ba mu da shi ne a nan arewa, wanda yake Sanata Uba Sani lokacin yana sanata ya kawo mana. Amma shi wannan sanata ɗan ba ƙara, wanda yake duk na san jihar Kaduna gaba ɗaya, musamman nan yankin da yake local government ɗin nan bakwai, wallahi ina gaya maka Rayanu, kowa na regretting yadda ya zaɓe shi.
Kowa ko ku 'yan jam'iyyar APC?
Ba 'yan jam'iyyar ba ne alhaji, ka kira 'yan PDP su zo su fira nan da nake yi, za su faɗi abin da ya fi abin da nake faɗi. Kuma yanzu ai ba a murza siyasar ba ne. Idan aka murza siyasar, ai za mu taɓo lungu-lungu da sako-sako inda ya ci amanan mutane, inda ya ma mutane ƙarere, duk za mu kawo. Kai har mutanen da ya musu ƙarya sai mun kawo, mun gabatar da su gaban TV irin wannan, duniya ta gansu. Ya yi ƙarerayi, Rayanu. Ai abin kunya ne ka zaɓi shugaba ya maka ƙarya.
Duk scholarship na tallafin karatu.
Alhaji, duk labari ne. Yana son ya taimaki 'yan uwan shi, so bari ya nuna ma duniya cewa yana taimaka wa mutane, sai ya ɗebo list ɗin. In ka duba za ka gani ai list ɗin 'yan gidansu ne. Abin da ya zama maka dole ka yi da abin da ya kamata ka yi yana da bambanci.
Na 'yan gidansu ba waɗanda suka zaɓe shi ba.
To shi ne ya kamata ya yi waɗanda suka zaɓe shi. Kuma shi mulki lokacin da ka zama ya kamata ka riƙe kowa da kowa ne. To muna ba mutanen jihar Kaduna da haƙuri da kuma shawara, musamman nan tsakiyar jihar Kaduna. Wannan abin kunya da ake tafkawa a majalisar dattawa, wani mai wakiltarmu na Kaduna ta Tsakiya, wallahi muna Allah wadare da wannan al'amarin.
Kuna Allah wadare.
Muna da Allah wadare. So dole ne mun samu rashin wakilci, saboda ya ɗauka cewa irin wannan yawace-yawacen da yake ƙasashen duniya Shine gudanar da mulki a majalisar dattawa. To bai san cewa shi mulki kafin ka neme shi za ka san me za ka yi mutane. Na farko, an ce yana son inganta rayuwar mutane. Rayyanu, a local government bakwai babu wanda aka inganta rayuwarsa.
Mutane na iya cewa ka ce AK Makarfi, ba ka ganin abubuwan da ya faɗa shine ɗan jam'iyyar PDP ya faɗi gaskiya ne akan
Ai da ya ma tallata 'yan Makarfin da ya fi mashi. Amma duk ran da AK ya shigo gidan rediyon nan ya yi magana, to za mu bar shi da 'yan local government ɗin da ake wakilta su mai hukunci. Saboda me? Saboda shi bai ma san inda aka dosa ba da inda za a. Shi ya ɗauka cewa ƙarerayin da yake mutane shi ya riga ya faɗa, saboda a matsayin shi na yaro ne wanda yanzu ne yake magana a kafafen watsa labarai, kuma yanzu ne yake so ya magana duniya ta ji shi. To muna tabbatar mashi ya yi kuskure, ya kamata ya je ya ta istighfari, saboda duk mutumin da zaka tallata shi, mutumin da ya san yadda ake gudanar da mulki, ya san yadda zai samar ma mutane aikin yi. Akwai waɗanda suke buƙatar soja, akwai waɗanda suke buƙatar custom, akwai waɗanda suke buƙatar immigration. So fanni daban-daban ya kamata a ce ya duba. Kuma akwai wuraren da ya kamata ya ƙirƙira, kamar skill acquisition center ɗin nan, inda za a dinga koya mutane sana'a, wanda yake ba dole ba ne sai mutane sun yi karatu duka, domin saboda gwamnati ba za ta iya ɗaukar kowa da kowa ba. Amma ai ana haɗa hannu da hannu ne, abin da gwamna ya yi, abin da shugaban ƙasa ya yi, idan ku sanatoci kuka yi da 'yan majalisu, to za a samu abin da ake nema. To kowa ya ware yana cewa wai jam'iyyar APC ita ne take gudanar da mulki ba yadda tsarin mutane yake ba. To bari in ga maka Rayyanu, a cikin 'yan majalisunmu na tarayya, kaso 100 a cikin 100 idan ka duba za ka ga banda yanzu da su wanda aka zaɓen idonsu ya buɗe, kowa yana ƙoƙarin ya dawo jam'iyyar APC ne saboda ya tsira da kujerarsa. Saboda mutanen Najeriya sun ce idan ba ka APC to ba za su zaɓe ka ba, shi yasa suke rugawa su shiga jam'iyyar APC. Wannan shine kaɗan iya abin da ya faru kenan, amma mutane ba su gane ba. Har yana ikirarin cewa akwai wasu kuɗi da ake ɗauka ana ba mutum. Yanzu idan ka turke shi ka ce ina kuɗin nan da suke cewa biliyan 250, Rayyanu, muna da 'yan majalisu 365. Sannan idan ka zo wajen sanatoci, muna da guda 109. So ka gaya min, idan an ba sanata biliyan 250, to shi ɗan majalisa nawa za a bashi?
An kwashe kuɗin ƙasan.
To budget ɗin ma nawa aka yi? Trillion na aka yi. So saboda haka muna kira ga al'ummar jihar Kaduna, musamman Kaduna ta Tsakiya, su yi haƙuri. Wannan ɗan ba ƙara ya lasa kuma ya tafi, dama cin ƙarshe yake yi. Domin duk mutumin da bai son a sake zaɓarsa ba zai yi ma mutane abin da ya kamata ba. Idan ka zo yanzu ka ce ina hanyoyi da Mr. Ya nemo daga gwamnatin tarayya zuwa nan jihar Kaduna, zuwa gundumomin shi guda bakwai, za ka ga babu ko ɗaya, ko ɗaya babu. Idan ka zo maganan harkar ilimi, a je a ga ya gina firamare ko ajuzuwa ma guda biyu a makarantunmu da suke nan, za ka ga wannan ma zero. So ina gaya maka, idan ka zo harkar lafiya, za ka ga wannan ma zero. To kuma kwamitin ma da aka bashi na ilimi shine ƙarshen lalacewa, Rayanu.
Allah ya kiyaye.
Amin da Rasulullahi.
Muna godiya, Chairman.
To madalla, kuma muna makuwa fata alheri. A yi haƙuri da maganganunmu. Wannan maganganu ne wanda muna son al'ummar Najeriya da Kaduna su gane cewa wakilanmu in ba su dace ba, bai kamata mu zaɓe su ba.